A zazzauna. A zazzauna. A zazzauna, yaran nan sun yi shiru na Allah.
Yawwa. Ko batir ɗin za ci a kawo. Na
Wata za a kawo, zai canza ba.
To.
Yawwa, a zazzauna.
Wannan za a sa wa. Season take tana ɗauke. Ba sai a matso da shi ba. Sai a matso da shi.
Yawwa. Allah. Allah, Allah. Allah.
Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah.
Allah. To alhamdulillah. Shehu radiyallahu anhu yana cewa kashaftu bi hubbi hijaba wa innani marajtu bihi al-bahrain. Kaji fa? Ya habbazal marja. In ana tare da annabi sai an hada waɗannan abubuwan guda biyu. Eh?
Sosai.
Tunda wannan sahabi, wannan bawan Allah da ya zo, har malatu ɗan Zaidu da ya zo gurin annabi cewa al'imanu hahuna, sai ya ce wanne faƙo hahuna, wala nazkurullaha illa qalila. A ya gama magana mallam, ya gama magana. Ya kullum a bakinmu sai mu ta nuna mun yi kalmar shahada. Kullum abin da ya shafi addini mu ta faɗa. Komai mutum ya ji mu lafiya lau masu ya ce, amma na tabbatar zuciyata akwai danja, wallahi akwai mushkila, ba ta nufi inda ka nufa ba. Yanzu ka taimaka mun, ka taimaka mun ya shugaba. Ya ce to matsuwan taimaka maka. Sai ya kama harshensa ya riƙe, ka gani ɗan yatsa da wannan da wannan. Sai ya ce Allahumma rzuquhu lisanan zakira, sai ya ce wa qalban shakira, sai kuma ya ce warzuquhu hubbi. Kaji fa? Warzuquhu hubbi, ina gaya wa Allah shugaban tafiya. Sai kuma ya ce wa hubba man yuhibbuni, sai ya ce wasayyir amrahu ila khairi. Allah shugaba ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka Wannan mutum da izo ya faɗi wannan hali, to Allah ka ba shi harshe mai zikiri, lisanan zakiran, zikiru, zikiru, ambato, ambaton shugaba. To gwalla ce mai Allah fa ce masa da ka san da'irar zikiri, ambatan annabi ambatan Allah ne. Wannan ina hautsina wa mutane lissafi wani lokacin. Eh, to shi kuma makagin halitta ne, ya san waɗansu za su samu ciwon kai, amma duk da aka ce masa yake man zakara ka zakara ne, kuma i gaya masa ice ja'altuka zikiran min zikiri. Yanzu mukaminka a gurina ana faɗa sunanka an faɗe ni. Mala ba fa kama ba, ba fa kama ba, ba fa kamar an faɗe ni ba. Duk wanda ya ambace ka ya ambace ni. Waja'altuka zikiran min zikiri. A wani gurin kuma ice na sanya ambatonka ambatona tare da kai. Ja'altu ismaka ma ismi. Sai an kaje Qur'ani kana karantawa, kar ka rudu, ka dinga zuwa gun masana suna gaya ma. Ka san shi ilimi fa ba wai abin da kai ka ɗauka kurin kake karantawa ƙwaƙwalwarka ta baka labari haka abin yake. Wani lokacin ba daidai kake yi ba. Yanzu na karanta wani bayani na Mustapha Sadiq Arrafi'i, wanda yi littafin nan Wahayul Qalam. A ciki sai i wani title. Title din shine Fauqal Adamiyya. Ina so zai yi bayanin shugaba ne ta mashhadin al-Isra wal Mi'raj. Sai ce shi wannan taken, wannan tafiya, wannan aikin da aka yi guda biyu a dare ɗaya, aka yi tafiya daga masallacin Maka aka je Kudus, daga Kudus aka tafi sammai bakwai, aka tsallake sammai bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha, ya dinga tafiya ije ya je inda ya ce mustawa asma'u fihi sarifal aqlam. Ya ce nan gurin idan kai a ganin ka annabi mutum ne kamar kowa, to ba har abada ba za ka gane wannan abun ba. Za ka je gaban Allah ba ka yadda an yi Isra'i da Mi'raji ba. Sai yi wannan title din ya ce Fauqal Adamiyya. A ƙarƙashi zai kawo bayani. To ina yin bayanai yana bayanai, sai izo wani guri ice akwai, saboda ƙarfin sha'anin shugaba, ice akwai wani mazhari da ake karantawa a tarihi. Ice mafi yawan kunzumin masu karanta wannan abun ba su fahimci shugaba a gurin ba. Ice ko kana da labarin cewa da kaji ana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa Allah ya ce wa wajadaka ailan fa'agna, wannan aila ɗin nan ko ku a zahiri ka ce faƙaru, ya ce ko ka san tana daga cikin jigajigan mu'ujizozin Annabi Muhammad. Ya bullo malam. Yace idan ya ce domin inda kafar mafi yawa take zamewa, sai a ce shugaba an yi kwana da kwanaki a gidansa ba a ɗora wutar girki ba. To wanda ba a yi girki a gidansa ba, a iyaka matsayinka na ɗan adam ɗauka za ka ya buga ya buga ne bai samu ba, ba kuɗi. To in ba kuɗi, mutum da aka ce shi ba mai kuɗi ba ne, to ai sai a ce mabukaci ne ko? Yace to shi wannan shugaba namu, idan ka kai haka ka fahimta a tare da shi, to ka yi haƙuri ka koma wajen waɗanda suka san shi su ma bayani, ka koma gurinsu su ma bayani. Yace domin shi abin da ma ice wannan fakarin da ake faɗa, shi in na shugaba ne fauƙal istigina'i yake. To kaga ashe in haka ne, ba duk abin da kai kake gani a zahiri haka kuma hakikanin wannan abin yake ba. To wannan kuma shugaba akwai mashahidu sun fi miliyan Irin waɗannan waɗanda sai ka yi zikiri da yawa. Yasa ka ji manzo Allah yana cewa Allahumma rzuqhu lisanan zakira. An samu harshe na zikiru, to sai an samu alqalbu shakir. Ke wa qalban shakira. A bashi zuciya wacce ta cika da ma'arifatu billahi. To idan an samu sanin Allah, to a da'ira annabi sai a samu kuma almahabbatul haqiqiyya, soyayya ta haƙiƙa. Sai ce warzuquhu hubbi, ka azurta shi da ƙaunata. Kaga san annabi ne fa yi wannan addu'a malam. Shugaba ne yi wannan addu'a. Yace Allah ya azurta wannan bawa da ƙauna, soyayya. Sai ce wa hubba man yuhibbuni. Sannan kuma duk wanda yake so na, Allah ka ɗau ƙaunata ka sa a zuciyarsa. To shi sa nake jin tausayin waɗansu. A ce duk mutumin da ifa na'i da annabi, kai kuma a sannan ne baka san sa.
Eh wallahi.
To laifin me ma?
Shi ne ma.
Me ya laifin Busiri yanzu?
Shi ne.
Ha? Wai dan ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi suwaka inda hululil hadith al amin. To kai haƙuri. Wataƙila kai abin da ka gani ɗin ba shi ba haka ake ganin ba. Ba haka ba ne. Ita kamar gidan duniyan nan da muke ciki, duk abin da ka gani in kana da hankali ka ƙara tambayan masana su yi ma bayani. Yanzu aka an ce wani abu. Wani ina jin marigayi Maitama Sule shine na ji ya faɗa. Ya ce masana ilimin shiga sararin sama idan suka shiga rocket ya suka tafi sama, suka tafi sama, suka yi nisa, suka je inda za su sauka suka sauka. To tunda daga nan suka tafi, idan suna nema su ga wannan duniyar ina ya kamata su leƙa? Eh? Ba ƙasa za a leƙa ba? To a sama ake nemo ta. Can saman ku za ku duba. A nan ne za ku gano ita wannan duniyar tamu kuma. To idan kuka tashi ina kuka yi kenan? Eh? Eh? Kaga in dai a iya kai naka lissafin ne, an za a nemo ganin wannan duniyar, ai ƙasa za a leƙo ko? Tunda daga nan aka tashi. A'a, yanzu idan ka tashi neman wannan duniya, a saman saman ka za ka hango ta. To ya aka yi? To wai da gaske an sa madubin dubawa an gano yadda aka yi rafa'u zikirin nan? Eh? Ko kuma dai a'a haka kurum, ka san ko a fassara a wajen malaman su magabata sai a ce da ma'anar warfa'ana laka zikiraka shine duk mai tahiya sai ya faɗa annabi. Tunda ai karatu duk karatu ne. Dan nazire ma karatu ake biya mara. Ai ita maimaitawa, amma dai kaga dan na sama sama ake biya mara. To akwai kuma na yan firamare ko? Kaga bai kama da na yan nazire ba. Akwai kuma na yan tertiary institution. Su kaga nasu yafi na wayancan. To akwai na yan jami'a kuma. To a jami'an ma akwai yan digiri na ɗaya, akwai yan na biyu, akwai yan digiri na uku. Kowa ba zai haɗa, kowa zai tafi akan layinsa. Eh? To rafa'u zikiri da aka yi wa annabi, malam kai in an ce da kai iyaka tahiya ne da kiran sallah kurin, malam ai an yi wasa da hankalinka. Tunda sirrin halara ike cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Eh? Yadullahi fawqa aydihim. Yasa na ji daɗin magana da Allah ce faman na kaza wa inna ma yankusu ala nafsi. Kaga je ka ce wai an hautsina ma hankali. Innal ladzina yubayi'unaka. Ce kai inna ma yubayi'una Allah.
Allah ne fa ya faɗa. Kakka ce wai wani malami ne ko jazaba ta kama shi ya faɗi haka. To innal ladzina yubayi'unaka, da fa ce aka yi laqad radiyallahu anil mu'minina, yaushe? Izi yubayi'unaka. Malam, ba mukamin farko aka faɗa haka ba? To da aka zo kuma ruwa ya ƙara zafi fa, eh? Sai aka ce to yanzu da ce da kaina nake so, kaji matsayin Annabi Muhammadu malam, so nake da kaina nake so yanzu ku sake yin layi ku yi mun mubaya'a. To yanzu suka ce a kuma yin layin, aka kuma je ruwa aka yi layin. Sai Allah ya ce to ni ma ba in sake bayani. Da ba ya ce ya yarda da su ba? Sanda aka ce innal ladzina laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati, kafin a faɗi aya ta gaba ba gani kake an ƙura mukami gaba ɗaya ba? Yana cewa wa ridwanun minallahi akbaru. Ƴan ƙanƙanuwar yadda Allah ta fi sammai da ƙasai, ta fi duniya da lahira. Sai Allah ya ce ba ƴan ƙanƙanuwar ba, duk yadda ta, tunda naga kun tsaya yana ƙarƙashin bishiyar farar ƙayan nan kuna cewa kun yadda ko ku mutu ko ku rayu a kansa, to yadda din na ɗiba na baku. To me aka rage musu? To shikenan da Kamilu Zati ya ce yanzu so nake yi, an ce an kashe Usmanu, ku zo ku sake min mubaya. Ba ya suka sake yi ba?
Lallai.
Sai Allah ya ce to ba ni ma barin kuma bayani. Sai ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Nan ka ce ka gane annabi?
Wani mutum?
A nan dan an ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi su haka, ka ce baka gane ba. Shugaba babban magana ce, shugaba ƙarshen magana ce. Ka sake dawo da karatun kamalan, ka sake dawo da dubanka, kuma ka ɗauki ambato kai tai kai ta zikiru har haske i shiga zuciyarka, har fitila ta kama a zuciyarka. Ka dinga ka je muƙamin nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim. Ko almu'minuna sifar su ce yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim. Wannan haske ka roki Allah ya saka ka a ciki, hasken manzon Allah kenan. Shugaba sirrin Allah ne, shugaba sirrin Allah ne. Shi sa zaka ji ko masu yabansa, tunda ka san shi cewa an ba shi rafu'u zikiri, masu gane shi, masu yi masa yabo ma sai ka ji suna ta kaiwa da komowa a cikin irin wannan ma'anonin, a cikin irin wannan hasaken, eh? Saboda kullun cirawa yake, walal akhiratu khairul laka min al ula, ko kullun ta gaban, ta gabanka, ta ƙarshenka ta fi ta farkonka. A nan Allah bai fifita shi akan kaunu ba. Duk wanda ba shi ba, ta farkonsa ce take fin ta ƙarshensa. Da ko hoton mutum ya shekara 80, je ka ɗauko hotonsa, sai kuma ka ɗauko sanda ina shekara 10 ko yana shekara 20, a ina ya fi kyau? A 80 ɗin ko a 20 ɗin? Shi a 20, an a 80 ne fuskarsa kama an taka kwano take, ko? Amma 20 ɗin ne ba ka gan shi a daidaitar rayuwa ba, eh? To shugaba ba haka yake ba. Kullun ƙara kyau yake yi, kullun abin mamaki yake zama. Malam, abin da zai kai dai sahabi ya dinga cewa ni da nake ta ƙiftawa ma ba na yi saboda ganinka, saboda na san in mun je aljanna wa inda khaltuha la araka.
Subhanallah.
To wanda Allah me ya gani ne haka? Ka san me ya kunnu a zuciyarsa? Yake cewa wa in dakhaltuha la araka. Ko na shiga aljanna ma ai ba zan ganka ba. To malam, saboda wannan shauƙin mahabbar da Allah me ya biyo baya daga fada Allah. To man yudi illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim. Annan fa Allah ya firgita mutane akan sha'anin shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa man yudi illaha war rasula. To sai mutum ya ce wanda ya bi Ubangiji ya bi Annabi Muhammadu. To a can sai ka koma a cikin Ashafa, Allah ya ce da manzo Allah, a ka'idar da na ajiye shine idan za a faɗe ka dole sai an fara faɗa ta a farko tukuna. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko wannan ka'idar ta sauka ba ta sauka ba. Sai ka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu litu'minu billahi wa rasulihi, ko ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna. Mallan, ka ɗauko suratul ahzabi, ka ɗauko suratul hujurati, kaga nan ba magana.
Subhanallah. Subhanallah.
In dai sha'anin shugaba kake nema, ka je nan zuciyarka bata tsinke akan shugaba ba, to baka gane komai ba.
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Baka san manzo Allah.
Ai ƙwarai kuwa.
Suratul hujurati, suratul ahzab, to ƙara da suratul fatihi. Eh, suratul fatihi, ka ji yadda Allah yake zancen shugaba malam sallallahu alaihi wasallam. Duk yana nuna matsayinsa da martabarsa da kuma cewa shi fa ya cika, ba wani abu da yake nema a gurin bayi. Shi rinin Allah ne. Rinin Allah ne. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu.
Subhanallah.
Allah akbar. Allah ne fa mala. Allahu shi fa yake kwararo wannan maganganu akan haƙƙin Annabi Muhammadu. Kan haƙƙin shugaba. Kan haƙƙin shugaba. To wai shin yaya ike? To kuma Allah ya riga ya gama magana. Duk wannan bayanin da ne a kansa, to ina buƙatar wato azziruhu wato waqiruhu. Da niyyar wai kai wani sharaɗin karatu kake faɗa, ka faɗi kalmar da in mun ɗora ta a faifai mun san ba ladabi a ciki, to sai Allah ya ƙona ka. Komai kyan kalmar, komai karatun, komai abin da ka jingina da shi, ka karya wa Allah ƙa'ida. Ka karya wa Allah ƙa'ida. Kuma kana karya masa ƙa'ida akan shugaba, wallahi ba ruwansa da kai.
Subhanallah.
Wallahi ma ina da abin mamaki, ina da abin tsoro. Yasa shehu yake cewa ahabuka ijlala.
Subhanallah.
Ba ƙaramin tsoron ka nake ji ba ya shugaba. Wallahi dai ne mai yabo ne, yayi yabo, yayi yabo, ya faɗi wannan da abubuwan da yake dogara da su na kitabullahi da sunnatu rasulillahi. Ai can ƙarshe shi yake ma ahabuka ijlala.
Subhanallah.
Ina matuƙar tsoron ka.
Subhanallah.
Ai ku ka ji tsoron nasa.
Subhanallah. Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji tsoron nasa.
Subhanallah.
Yanzu ka duba Allah ina cewa annabi guda, annabi Nuhu, Allah ce ke warafa anahu makana, annabi Idris ko warafa anahu makana aliya, na ɗaga shi guri mai nisa maɗaukaki ko. To ina ne makanan aliyan ɗin nan? Ba sama ta huɗu ba ce? Sama ta huɗu ce. Da aka zo kan shugaba fa malam.
Lallai.
Eh.
Lallai ba.
Da aka zo kan shugaba, Za a ce shi a faɗi nasa mashhadin irin wannan. Duk wannan a nisba khilafin baina ɗaha wa gairihi yarahu labibun gaira aina amai. A irin wannan gurin Allah ya ce wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu Anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa waye huwa nan ne wai wa huwa bil ufuqil a'la.
Anil hawa.
Maimakon a ce gurin da aka ce da Idrisu rafa'anahu makanan aliya, shi shugaban mu ce aka yi wa huwa bil ufuqil a'la. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Duk shugaba ne. Zai shi ce wa ma dalla dahal hashimiyu wa ma gawa fa surata wan najmi tulwan Wata faha.
Wata fa.
Malam, ma dalla dahal hashimiyu wa ma gawa. Wallahi ba har hammu mutu ba wani karatu da zaka gaya mana ka ce wai shugaba akwai wani rafkanuwa a tare da shi, babu. Bai taɓa rafkanuwa ba.
Alayhi salatu wassalam.
Bai taɓa mantuwa ba. Izza ce take shiga take fita. Kai ne baka sani ba, baka sani ba. Sarkin da ya ce da annabi walillahi al'izzatu wali rasulihi. Mutum ne fa faɗa ya ce la'in raja'ana ilal madinati, shugaban ɗin iskan munafukan nan, la'in raja'ana ilal madinati, in aka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla. Ana komawa Madina, mai buwaya zai kori makaskanci. Allah ya ce ni ma na yadda. In ji Allah. Ka san dai ka taba annabi za ku yi magana da Allah.
Kwarai kuwa.
Sai dan kai ne ba ka ji ba. Allah ya ce to ni ma din yadda ka faɗa mun yi tarayya. Na yadda ana komawa Madina mai buwaya wallahi a ilimin balaga. Ka faɗa abu mai jayayya da kai ce ni ma na yadda da wannan ɗin. Illa dai zai kai wata kwana da zai makure ka nan. Haka sai ya ce na yadda dole in aka koma Madina mai ƙarfi zai kori mai rauni. To zan yi bayani in ji Allah wa huwa asdaqul qa'ilina. Sai ya ce zan gaya ma waye mai ƙarfin.
Ci gaba, wai zai rage.
Abdurrahman, duba socket a nan wajen. Socket da ya kawo tana.
Eh, ko zai duba. Ka ce?
Ai sai an yi magana za a
Okay.
Allah yawa to yayi haka yayi. Kaga sai aka ce walillahi izzatu. Allah ya ce buwaya kaf ba inda take sai a gurina. To da ana nufin wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana daka ta dan adam dan dan adam wai sai ya gane me yake faɗa a haƙƙin shugaba, sai ya ce sannan kuma sai amfani da summa.
Lallai ba.
Ko?
Lallai fa.
Dan kar yan tauhidi masu kuka akai wai an ɓata tauhidi.
Lallai ba.
Sai su dinga kuka. Sai Allah ya ce ba ruwana da ku. Walillahi al-izzatu wali rasuli. Buwaya ba inda zaka same ta sai ga Annabi Muhammad. Izza fa mala. Eh? Izza fa ta Allah ya ce ba inda za a same ta sai kuma ga shugaba Muhammadu. To wannan ta ya ɗan adam zai gano wannan izzar? Eh? Ɗan adam ba zai gane ba. Ƙasa ta akwai faɗi? To da Allah wa ya san faɗin ƙasa? Eh? Faɗin ƙasa? Kurin. Wal arda kullun kawai shimfiɗar ta yake faɗa. Shimfiɗar ƙasar. Ita kuma sama nisan ta kullun rufin ta yake faɗa. To ƙasa ya ce Wal arda farashnaha, inna ardi wasi'a, ƙasata mai faɗi ce kurum. To amma ai kaga an sha faɗa kullum masu geografiya cewa suke yi ƙasa ga baki ɗayanta in aka kasa haƙƙinsa mu bashi. Malam, saboda haƙƙoƙinsa fa aka yi a shafa. Kawai iya mu'amala da shi aka yi littafi sunansa Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Littafi ne musamman dan ya za ka iya mu'amala da shi. A cikin wannan littafin ne za a gaya ma idan wani ya maka jafa'i, ya ma tashin hankali, ya kunyata ka, ji ma ciwo ko ima wani abu. Alƙali iya ce ka kiyaye kanka, ka ce ai shugaba ma na yi haƙuri, ai shugaba ma an taɓa masa, an masa ma abin da ya fi haka. Ya ce wallahi aka kama ka a fille ma kanka. Da kan naka za ka kusanta shugaba, za ka manta shugaba, ka shiga lamarinka, a kama ka a hana ka wa'azi haka mutu. Saboda baka san me Allah yake muradi lokacin da ka karanta wani yanayi da shugabanmu ya shiga. Allah yana kallon ka, ya kake ji a zuciyarka lokacin da aka yi masa wannan? To amma yau an ankara da wannan? An ankara da wannan? Wanda ya ce ƙasar Madina tsohuwa ce, alƙali ya ce a kama shi, a yi masa mugun duka, saboda ƙasar Madina a nan zatin shugaba yake. Nan zatin shugaba yake. Babu wata kalma da ɗan adam ya isa ijefa ta ga wannan. Domin dalili, ni dai kullum na tuna wa mutane, amma ni ban sani ba, ni ne kawai nake hangen haka ko kuma a'a haka abin yake. Wai ko mutane sun ankara da dalilin da Allah ya raɗa wa shugaban wannan sunan na shugaba Muhammadu? An san ma'anar wannan suna? An san ma'anar da ike nufi cewa ɗan adam ya yi mu'amala da shi akan iyakokin wannan sunan, kar isa ke isauka? Ran da duk mutum ya kusanta wani abu na ƙaramar magana ko ƙaƙa ya soki wannan sunan, kuma Allah zai kama shi. Shi a gurinsa Muhammadu ne, abin yabo ne, abin yabo ne ba da sauƙaƙawa ba, abin yabo ne ba da wasa ba. Ya ce da ya gaya wa mutane, ya ce inna arsalna nuhan, na aiki annabi Nuhu ila qaumihi. Annabi Nuhu fa yana cikin ulul azmi min rusul. Yace da na aike shi gurin mutanensa, me na bashi sako? Yace saƙon da na bashi shine an anzir qaumaka. Ko wannan mufassira ita an din ko ce ka yi wa mutanenka gargaɗi min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba to Allah yana nuna musu ga fa inda nake so a sa fuska nan, ko ga inda nake so ku sa fuskar ku. To kuma wannan abubuwan duk da ake gani na sha'anin shugaba, malam, akwai da'iratul ahwal tana nan. Wannan ƙanƙararriyar mahabbar ta shiga zuciyarka ba a ganka da talawunin halaye ba, ai sai dai in ba ita ka ɗauka ba. A hawalul mahabbati, wallahi tallahi sai dai ai haƙuri. Saboda haka Allah ya girmama annabi, Allah ya girmama shi. A cikin Ƙur'ani zaka ga akwai suratu Muhammad. An tambayi shehu, ya ce baka gama saboda sunan shugaban ita kaɗai ce sura da take karewa da manjaye mai ramzin sunan manzan Allah ba. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
Lallai.
Duk Qur'ani ba sura take karewa da irin wannan. Yace wannan min arar da ake kami arar da ake karewa da ita ishara ce zuwa sunan Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Shi yasa Allah bai bar wata kafa ko ƴan kankanuwa ba da ɗan adam zai ji shugaba kamar kowa yake. Eh? Tun da ya nufin zai fito da shi duniya, Ba ga yadda fito da shi ba ala atammi wajhil kamali. Eh, yanzu har ka mutu, har ka mutu ka karanta duk littattafan farko, duk wani abu na farko. Wani sai ya kare mu da wani ilimi, bawan Allah nan Sheikh Nasir Ado Musa na Bauchi, cewa waɗannan kalmomi ba a ma taɓa amfani da su ga wani maluki ba sai annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Kana azharar launi, a da'aja anjala ashkala ahdabal ashfar ablaja wal asafil, kuma sai a ce anwaral mutajarradi.
Alayhi salatu wassalam.
Tun da aka so siffanta wani ɗan adam a duniya, ba a siffanta shi da wayannan kalmomin ba. Ƙwarai. Ai ku haka ne ma, ka je ka duk littattafan nan na tarajumin rijali, ka je ka ɗauko mutum da a ce kana azharar launi, iyaka aikin da za a baka kenan. To waye hana su su faɗa? Eh, shi ne za ka ji ana cewa laysa bil abyadi wala bil ahmari. Eh, shi ba fari ba ne, shi ba ja ba ne. Laysa bil dawili wala bil qasiri, shi ba dogo mai hasken launi ne. To ga wani bidiyo can a zuciyarka tana suranta ma ga yadda farin yake ko da an faɗi sayyidina Abubakar, sai ka ga ga hoton wani mutum shine Abubakar ɗan a gurinka. To da an faɗi wannan sufofin na annabi min awwalid duniya ila akhiriha, in aka gaya mana kowa ikamo hoton wane yadda yake ga yadda yake, da za a bincike za a ga ba wanda ici wannan ƙwallon gaba ɗaya. Idan amurin ta'ala an hudurin wa haɗin, muna jin labaran sadaukai a duniya malam, idan wannan sadaukin da ake jin labarin sa ya zo gaban annabi, sai mu ga allan kafaɗa sai yana rawa, ya ga sadauki malam ya firgita saboda wannan idan kyau. Wannan wani irin kyau ne a aji, shine baƙin baƙi ne sidik. Shine malamai suka ce kana cewa baƙi kiran a kama ka, a kirawo DPO a tafi da kai, a je me yasa ka ce kiran kiran ba daidai ba ne. Sidik shine na kamala, shi za ka ba shi. Kwai ba ta waya a nan, wannan idan yana ganin gaba kuma yana ina man kana yara man khalfahu kama yara man amamu. Wannan idan shugaba yana ganin gaba, ina ganin baya. To taya malam, idan fa aka zo kan sha'anin shugaba, dan wai kana da ilimi kakkai da abu kana da karatu. Yanzu da Imam Suyuti ya kawo wannan magana idan nan a cikin Muwadda, ba a wajen Tanwirul Hawalik ba an yi bayani ba. Waɗansu mazajen na ilimi fa suka ce to yanzu yana ganin gaba kuma yana ganin baya, ya za mu yi wa mutane bayani? Suka ce ai abin da yake akwai wasu idanuwa ne guda biyu, ‘yan kamar kan allura suke, ɗaya a kafaɗarsa ta dama, ɗaya a kafaɗarsa ta hagu. Aka ce da Allah ku yi haƙuri, kun firgita, ku saurara, ba karatunku ba ne wannan. Ba ya suka shiru ba. Dalilin da isa ike ganin gaba kuma yake ganin baya, idan ya zo ya tsaya a jikin bango ne, kaifin ƙwaye idansa sai ta wato bangon sai ya zama kamar gilas. Sai kaga in madubi yana nan ai zai ɗauko hoton na baya. To suka ce dalilin da yasa a jikin bango yake ganin hoton na bayan. Ce kun ga da Allah kuma ku koma, ku je ku ɗau jakarku ku koma makaranta, ba wa haka yake ba. Ai har tsoron Allah zuciya kuma ina ganin sa. Wannan sai annabi Muhammad. Isa in dai ba salati zaka dinga yi ba, to kai kiyaye kanka, sai a dinga yi masa salati. Eh, sallu alaihi. Isa shau ya ce fawaqati wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madha. Yawa, to saboda haka yan uwa da harshe na nasiha Kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya duba Allah. Rayuwa, ina jin Profeso abin nan ne ke faɗa, wannan haziƙin malamin nan yana cewa a duniya rahila kasira, rahilatun kasira. Ita duniya tarihi ce, tarihi ce wallahi. Komai yadda za a bi zai ɗau zafi, tarihi ake rubutawa. Amma kar ka yadda ka je inda ba a wasa ka yi wasa, dan za ka ban mummunan tarihi. Shi kuma Allah baya ɗaga wa kowa kafa akan shugaba. Wallahi Allah ba zai ɗaga maka kafa ba. Duk abin da kake da'awa da shi kuma Allah baya kakkautawa. Shi muradinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu saboda yanayin lokaci, ina son waɗannan 'yan uwa namu masu albarka, Malam Abbas da wannan ƙanƙararren sharifi jikan manzan Allah, kowanne zai tofa wasu kalamai a nan gurin, sannan kuma sai a yi mana addu'a, mu roƙi Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar shugaba, ya raba mu da wasa, kuma raba mu da wasa. Shugaba ya zo da arziki, ya zo da ƙarshen madogara, ya zo da komai. Malam, ɗazun shekaran jiya nake gaya wa 'yan uwa a gun Ashafa, shugaba yana cewa kowane annabi da Allah ya tashi sai ya ba shi mu'jiza wacce ɗan adam yana ganinta hankalinsa zai hautsina, sai ya miƙa wuya. Sai ya ce amma ni wa inna ma kana allazi utitu wahya, ni wahayu aka bani. Yanzu nan sai wani ya ce, a to me shugaba yake nufi da wannan? Me shugaba yake nufi da wannan? Wahayu shi aka bani. Kuma a ciki ma yana cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ko? To billahi lazi wannan magana ce wacce in ka fahimci asararin da suke cikinta zaka san shugaba shine muntahan komai. Idan aka haɗa shi da wannan ajaibu na annabawa da wahayin da ice auhahu ilayya, auhahu Allahu ilayya, kaman kwaye gero ne da kuma dutsen Uhudu. Za su haɗu?
Wane mutum?
To abin ya ninka haka sau miliyan. Wannan wahayin da kaji yana faɗa, manzo Allah ya zo da komai. Qur'ani ba a san Qur'ani ba. Qur'ani sirrin manzon Allah ne, sirrin shugaba ne. Duk maslahar duniya da lahira tana ciki. Ba talauci kake tsoro ba, to akwai abin da a cikin Qur'ani yana nan. Da ka ɗauki wannan Allah ya ganar da kai, kai da talauci shi yayi nan, kai za ka yi nan. Kurau. Cuta, duk maganin duk ciwon da yake duniya akwai maganin sa Qur'ani. Ina nan. Duk ilimin duniya da lahira yana cikin Qur'ani. Duk tasarifin kaunu yana cikin Qur'ani. Manzo Allah ne madaukin wannan.
Alayhi salatu wassalam.
So da ka mu girmama shi. Mun zo zamanin da ake cewa kowa ya faɗi ra'ayinsa ko? Wannan bala'in da yake cikin wannan kalma ba ɗan kankani ba ne. Wai ka faɗi ra'ayinka. Duk abin da in ka ga magana wani ka ci masa mutunci ma. Wannan zance bai da kyau. Bai da kyau. Mu shagala da Allah, mu shagala da Annabi. Mu taimaka salati, mu taimaka salati, mu taimaka salati. Dan abin da isa ranar tafiya a kusa take da kai, a nesa take da kai baka sani ba. To kar ka bari ranar tafiya ta zo ka ce wai baka shirya ba. Shehu Ali Harazimi ya ce mafi lalacewa bawa kenan.
Subhanallah.
Wai ranar tafiya ta zo idan ga cewa rabbir ju'un, Allah mai da ni in gyara abin da na wankin hula ya mun dare.
Hasbunallahu.
Yace kai asara wallahi. Kai shiri ya zama yanzu mala'ikan mutuwa ya zo ka ce to bismillah mu kama hanya. Mu tafi, na shirya. To da me zaka shirya? Da shugaba zaka shirya. Nan shiri yake, nan komai yake. In baka gane haka ba za mu haɗa gaban Allah. Za ka gane cewa haka abin yake. Dan tun da za a je ana cewa Ya laitana adana Allah wa adana rasul.
Wa haɗa na rasul.
Ina ma mun ba Allah, ina ma mun ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kafin mutum ya faɗi wannan, gwara tun yanzu ya shirya, ya haɗa kayansa, ya kama sha'anin Annabi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka kama shi, duk tension ɗin tunani ya tafi wallahi. Eh, za ka samu salama, za ka rayu cikin liɗifi, ka rayu cikin lafiya. Eh, to nan zan dakata. Muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala ya bamu dacewa. Shi wannan ɗan uwa namu Malam Shafi'i, Allah ya saka masa da alkhairi, ya cancanta ya haɗa wannan, saboda gidansu gidan salati.
Sosai.
An yi salati a gidansu ba kaɗan ba. Ta yiwu da fitowa yake a jikin mutum, da an yanka jikin Shafi'i a ga salatai miliyoyi sun fito. To wannan albarka ce. Shau Malam Hadi suna daga cikin khuddamu Rasulillahi, masu yi wa shugaba hidima, wanda su ba su ce ma komai a duniya ba ce salati.
Sosai. Sosai.
Salati.
Ƙwarai.
To Malam Abbas zai tofa mana wani zance ne, sannan Sharif shi ma yi magana, sannan kuma sai a zo a yi addu'a. Yawwa, Usman, Malam Abbas, Allah ya ba mu su don mu amfana da su. Sharif, Allah ya ba mu su don mu amfana da su. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ƙara musu lafiya, Allah ƙara musu hazaƙa da fahimta da ganewa da sawaba bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To Malam Abbas, sai ka fara yi, sannan Sharif sai yi.
Assalamu alaikum. Da ke kafin a fara na Sharif ya yi mana jawabi kafin zuwan shehi, muka ce Sharif ya fara jawabi. Bayan ya yi kuma muka ce to za a yi maulidi, ba a ce ba a ja baitoci ba. To shine na ja baitocin Hamziya. To da Allah ‘yan uwa a ɗan tsaya, akwai ɗan abu da za a fito da shi. So da haka ba ni jin cewar jawabin wato babban malaminmu, shehinmu, Shehi Malam Ibrahim Mai Ashifa, ba ni jin cewa in yi magana a cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam wai ana da buƙatar a ce wani abu. Abinda kawai zan gaya wa mutane shine akwai wata magana da shehi yayi cewar wai mutane ba sa karanta Ƙur'ani ne, ba sa jin waɗannan abubuwan da ake faɗa. Wata rana Sharif muna tare, ya ji irin wannan jawaban a cikin Alƙur'ani da Shehu Malam Ibrahim Mai Ashifa yake yi, sai yake min irin wannan magana, ya ce wai su mutanen nan ba sa karanta Ƙur'ani ne? Sai na ce masa, Sharu, shi Ƙur'ani akwai kowa a ciki, kuma kowa akwai abin da yake dubawa a ciki. Na ce su waɗancan mutanen da kake gani, su laisa laka min al'amri shay'un, ita kullum suke gani, da ita suke karanta su yi nishaɗi su ji daɗinta. Sannan kuma inda aka ce wala alam menene, wala alamul gaiba ko yawwa, wala aqulu inni wal qul la amliku li nafsi darran wala nafa'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul gaiba lastakthartu min alkhair. Nace su ita suke karanta kullum, ita suke gani. A ce laysa laka min al'amri shay'un, a ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil da idan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati summa la. Su waɗannan suke biyawa kullum, ita suke jin daɗi, saboda su ainun nafsa aka buɗe musu. Ido, nafsu tana da ido, ƙalbu tana da ido, aƙalu yana da ido, ruhu yana da ido, sirru yana da ido. Wanda aka buɗe masa idan nafsu ya shiga uku, saboda a Allah ma sai ya gano aibi, a Allah ma sai ya gano aibi. So su idan nafsu aka buɗe musu. Da haka Duk abin nan da ake faɗa na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su gani. Abu na biyu, 'yan uwa, wai me yasa ake samun bambanci a jawabi? Me yasa wane zai zo ya karanta nafsin aya, ya mata fassara nafsin wadda wane yi, amma ji na a jiki da wannan da yayi da wannan da yayi sai in ji da bambanci? Wannan in yana yi sai in dinga jin ana mun wani shokin. Wani kuma aya yake biya in ji kamar labaran ƙarfe 9 na safe da ake yi. Ayoyi na Ƙur'ani, amma yadda ka ji mai labaran nan yana biya zi haka kake ji. To sirrin a zuciya yake. Kullu kalamin ya buruzu wa alayhi kiswatul qalbi allazi minhu baraza. Duk zance yana fita, a tare da zancen akwai tufafin zuciyar da ya fita. Shi yasa zaka ji ana yin ashafa da yawa, ana yin ta a gurare daban-daban. Wani gurin haka zaka ji kamar bacci ma ake, wani gurin ana yi sai ga ana ta gyangyaɗi, ashafa kuma ake. Amma kai wani gurin ana ashafar, kai in an ce baccin ya zo ma ba zai zo ba. Idan yunwa kake ji, in ka zo gun ana yi sai ka manta. Wallahi tallahi da na zo nan yunwa nake ji, amma wallahi al'azum ta tafi. Sanda na zo nan abin da zan ce sai mun ci abinci sannan harkar nan za ta yi, amma wallahi na manta. So abin a zuciya yake. Sannan kuma izini, malam, malam a zauna da bayan Allah. Wallahi yadda Shehu Tijjani ya faɗa, fa wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhubati man aflaha. Duk wanda kaga ya rabauta, bai rabauta ba sai da yabi wanda ya rabauta. Wallahi ba za ka rabauta ba sai ka bi wanda ya rabauta. Don haka sirri yana gurin bayin Allah wanda suka samu sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zauna da su, to sai ka samu sirri. In kai magana sai a saurara. Shehun mu Shehu Al-Harazimi radiyallahu anhu, wani babban shehi ya rasu a Kano, sai ɗansa ya zo gunsa ziyara, sai yake ce masa, kaiwa ne babanka ya rasu, ya je ya tadda Allah, ya samu manzan Allah sallallahu, ya tadda Shehu Tijjani lami lafiya. Ya ce ya tadda Allah lami lafiya, ya tadda Shehu manzan Allah sallallahu lafiya, ya tadda Shehu Tijjani lami lafiya. Sai ce kuma sirrinsa yana hannuna, sirrin babanka yana hannuna, ka zauna a nan, in kana zuwa zan baka. Haka shi ya gaya masa. To shi hankalin ya yi kasuwa a lokacin. Eh, shi kuɗi yake so, da ke abin na Allah ne, amma shi haka ya gaya masa, ya ce yana nan, in ka zauna zan baka. To su suna ɗauke da maratibu na Ubangiji. Da za ka faɗa walillahi izzatu wali rasulihi walil muminina. Ita ce dai Allahu waliyul lazina.